To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A nan kuma wasu matasa ne 'yan asalin jihar Maradi suka yi yunkurin fitar da wata ƙungiya mai zaman kanta. Ƙungiyar da suka ce sun kafa ta ne ba don komai ba sai don yaƙi da albazaranci a tsakanin samari da 'yan mata. Wannan matasa 'yan asalin jihar Maradi wanda suka yi yunkurin fitar da wannan ƙungiya mai suna Samari Masu Kishin Ajihunsu sun bayyana cewa sun kafa wannan ƙungiya ne ba don komai ba domin taimakawa samari da 'yan mata, musamman wajen yaƙi da albazaranci a tsakanin samari da 'yan mata. Wannan matasa da ya haɗa da Abdulkarimu da Shafi'u da Bashir da kuma Zahraddin, wanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Maradi ne, sun bayyana cewa wannan ƙungiya sun kafa ta ne ba don komai ba don yaƙi da albazaranci a tsakanin samari da 'yan mata. To tuni dai wannan ƙungiya ta fara samun karɓuwa a faɗin ƙasar mu baki ɗaya, wanda tuni matasa, samari da 'yan mata suka yi yunƙurin karɓar wannan ƙungiya hannu biyu ba don komai ba. Wasu matasa sun bayyana cewa shakka babu wannan ƙungiya za ta yi matuƙar taimakawa musamman wajen albazaranci a tsakanin samari da 'yan mata. Wannan ƙungiya ana ci gaba da karɓuwa a sassan wannan ƙasa tamu, wanda tuni dai matasa daban-daban suka yi amanna tare da karɓar wannan ƙungiya da hannu biyu. Wannan matasa kuma sun bayyana cewa ga dukkanin mutumin da ke da sha'awar shiga wannan ƙungiya, wannan ƙungiya tasu tana da reshe a kafafen sada zumunta da guri daban-daban, wanda kuma suna da kafa ma a shafin WhatsApp, wanda suka ce ga dukkanin mai son shiga wannan ƙungiya yana iya tuntuɓar su domin zama ɗaya daga cikin mabiyansu a faɗin ƙasa baki ɗaya. To ga dukkanin mutumin da yake bibiyar kafafen sadarwa da ya san cewa ire-iren wannan ƙungiyoyi a wannan lokaci ba bakon abu ba ne, duba da ga dukkanin mutumin da ke bibiyar kafafen sadarwa ya ga irin wayannan ƙungiyoyi da suka dinga bayyana a ɗan baya-bayan nan na samari masu kishin ajiyu. To a nan mu sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigerian ƴan uwana, ina muku fatan alkhairi dai, da fatan dai kowa ya wuni lafiya. To ƴan uwana Nigerian, yau zan ɗan yi jawabi ne, ko in ce ƴan uwana ƴan Nijar gaba ɗaya duk inda kuke. Jawabi na yau shine akan ƴan siyasar mu na Nijar. Akan ƴan siyasar mu na Nijar ne zan ɗan tunasarwa. Yanzu dai mun ga an yi zaɓe na shugaban ƙasa dai premier tour. Mun ga abin da ya faru cikin ƙasar mu. To yanzu abin da muka samu ido, mun sama 'yan siyasar ƙasar mu ido kawar irin su ma Albade Abuba, irin su Sani Umar, irin su Salifu Jibo, irin su Ibrahim Yakuba. Yanzu ku ne muka zuba ma ido wajen hiddo mu da cikin halin da muke shiga, irin muke shirin shiga ciki. Ya ai muna shirin shiga cikin wani hali ne wanda halin sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani ake shirin a alamuna wani ɗan siyasa wanda ƙasa ba ta son shi, mu ba mu son shi, ba mu son Bazoum, Bazoum ba mu son shi. Ko ba Bazoum ba, ya kamata mu a aza muna wanda muke so. Kenan kirana shine ga manyan 'yan siyasar ƙasar mu. Irin su Sani Umar, su Albadé Abouba. In za ku goya mutum baya, kar ku tsaya ku bi son zuciya, ku sa a cuci ƙasar mu. Wannan ba mu muna girmama ku ne muke gani manyan cikin ƙasar mu. Ku ne muke gani yanzu za ku iya hiddo mu cikin halin da muke shirin shiga ciki. Kenan ya kamata dan Allah dan Annabi ku fiddo mu daga cikin wannan hali. Ku goya mu adali baya. Ka a sayi ƙuri'a ku, kar ku a yi wani abun gaɗi ku zo daga baya a koma a yi rana sani. Ku tsaya dan Allah da Annabi ku goya mu wanda za ya yi aiki cikin ƙasa. Kirana shine akan gare ku 'yan siyasar mu na Nijar. Dan Allah da Annabi mu ɗayan ku ne cikin ƙasar ga. In ta lalace ƙasar nan, to mu 'yan Nijar mu gaba ɗaya ƙasar mu ce ta lalace. In ta lalace ƙasar nan mu muka rasa ta ba wani. Kenan dan Allah dan Annabi 'yan siyasar mu ya kamata ku fiddo ƙasar mu da cikin wannan hali, mugun hali da take shirin shiga ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.